Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi ƙasar Ghana halartar taron ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma. Wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta nesanta kanta daga zargin da ake mata na kaiwa jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja hari. Aƙalla mutane 120 ne aka aike da su asibiti sakamakon shaƙar gurɓatacciyar iska mai guba a jihar Kano. 'Yan uwan fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun sake gudanar da zanga-zanga a birnin tarayya Abuja. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar, 5 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Yunin shekara ta 2022 miladiyya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi ƙasar Ghana a yau Asabar bayan dawowarsa daga ƙasar Sifaniya a jiya Juma'a. Tafiyar ta Shugaba Buhari ta kasance ita ce ta uku cikin tafiye-tafiye da ya yi cikin kwanaki 8. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan kafafen yaɗa labarai Femi Adesina ne ya sanar da tafiyar ta Shugaba Buhari a shafinsa na Facebook a yau Asabar. Adesina ya bayyana cewa Shugaba Buhari ya tafi ƙasar ta Ghana ne domin halartar taron ƙungiyar tallafin tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, dangane da rikice-rikicen siyasa na ƙasar Mali da kuma sauran ƙasashen yankin. Taron ya gudana ne a fadar shugaban ƙasar ta Ghana, inda taron zai yi duba akan nasarorin da sojin ƙasar Mali suka samu dangane da mayar da ƙasar a hannun farar hula. A yayin taron an tattauna abin da ya shafi halin da ƙasar Burkina Faso. Guardian. Adesina ya ƙara da cewa Shugaba Buhari zai dawo fadarsa ne bayan kammala taron a yau Asabar. Jami'an tsaron haɗin gwiwa na MNJTF ta ƙasa da ƙasa sun hallaka mayaƙan Boko Haram da ISWAP 805 a lokacin da suka gudanar da atisaye don kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Jami'an tsaron sun fara atisayen ne tun a watan Maris ɗin shekarar 2022. MNJTF ta bayyana cewa ta samu nasarar ne sakamakon sabbin dabarun yaƙi don ganin an kawo ƙarshen mayaƙan. Kwamandan hukumar, Manjo Janar Abdul Khalifa Ibrahim, shi ne ya bayyana hakan, inda ya ce daga cikin jami'an tsaron da suka gudanar da atisayen sun haɗa da sojin ruwa, sojin sama da kuma sojin ƙasa. Janar Khalifa ya bayyana hakan ne a hedkwatar hukumar da ke zamanta a N'Djamena a ƙasar ta Chadi, inda ya ce sun yi hakan ne domin fatattakar mayaƙan daga sansaninsu da ke kusa da yankin tafkin ƙasar Chadi. A yayin jawabinsa, Janar Khalifa ya ce hakan da suka yi ya kawo sauye-sauye masu tarin yawa a guraren da suka ƙaddamar da ayyukan nasu, wanda kuma mazauna yankunan suka koma yankunansu bayan faruwar lamarin. Ibrahim Khalifa ya ƙara da cewa sun ceto sama da mutane 4,000 sannan suka miƙa. Ibrahim Khalifa ya ƙara da cewa sama da mayaƙa 4,000 ne suka miƙa wuya, sannan suka kuɓutar da sama da mutane 3,000 daga hannun mayaƙan, kuma suka hallaka mayaƙa 805. Sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta Jama'atu Ansarul Muslim Fil Biladi ta sanar da cewa ba ta da hannu a harin jirgin ƙasan da aka kai a jihar Kaduna a watan Maris ɗin da ya gabata. Ƙungiyar Ansaru ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis. Ƙungiyar ta rarraba wa matafiya wasu takardu ɗauke da bayanan barranta kanta daga kaiwa harin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa daga cikin bayanan da ƙungiyar ta Ansaru ta rubuta ne da harshen Hausa. Ta bayyana cewa ƙungiyarsu ba ta kai wa matafiyan jirgin ƙasa hari ba, sai dai Suna kaiwa gurɓatacciyar gwamnati domin tsaida adalci a ƙasa. Ansaru ta ƙara da cewa burinsu shine su kare musulunci da ake zaluntar mutane waɗanda suke cikin. Ansaru ta ƙara da cewa burinsu shine su kare musulmai da aka zalunta da ma waɗanda suke cikin matsin rayuwa. Ƙungiyar Ansaru ta ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa cewa wani mai suna Abu Barra shine shugaban ƙungiyar. Sun ce ba haka ba ne, inda suka ce nan ba da jimawa ba za su sanar da sunan shugaban ƙungiyar. Wani shugaban matasa a Birnin Gwari da ya nemi a sakaya sunansa ya bayyana cewa mayaƙan Ansaru sun bayyana rana tsaka ne suna rabawa matafiya takardu masu ɗauke da bayanai. Maniyyata aikin hajji 1,105 ne a jihar Gombe za su ziyarci ƙasar Saudiyya domin sauke farali a aikin hajjin bana. Babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar, Hauwa Muhammad, ce ta aikewa da manema labarai wasiƙa bayan kammala taron, wanda ta wakilci babban sakataren hukumar. A cikin wasiƙar, babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai na jihar, Sa'adu Hassan, shine ya sanar da hakan a lokacin da ya yi wani taro da hukumar ta shirya wa ma'aikatan hukumar. A jawabin sakataren, ya buƙaci maniyyata aikin hajjin su kasance masu mayar da hankali a lokacin da suka isa ƙasar Saudiyya don gudanar da aikin hajji. Sakataren ya kuma yi kira ga ma'aikatan hukumar da su kasance masu cin zarafi kada su kasance masu cin zarafin matafiyan, wanda hakan zai iya haifarwa da hukumar rashin ganin ƙimarta a idanun al'umma. A cikin wasiƙar, sakataren ya kuma yi kira ga maniyyata da su gujewa aikata laifuka waɗanda suka saɓawa doka ko kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Sannan ya kuma yaba wa gwamnan jihar sakamakon jajircewarsa da ya yi wajen ganin ya naɗa ƙwararrun ma'aikata a hukumar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarin ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku neme mu ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Makarantar Ma'ahad Isa Ibrahim Aliyu Arzai ta gudanar da bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na 13.
Saukar ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin mai girma hakimin Dala, Alhaji Abdullahi Lamiɗo Sunusi. An gudanar da bikin saukar ne a yau Asabar a harabar makarantar sakandaren maza da ke filin Durmi a unguwar Kurna. A yayin jawabin shugaban makarantar, Malam Aliyu Arzai, ya ja hankalin ɗalibai da su kasance masu bibiyar abin da suka koya tare da yin amfani da shi.
Bene sosai, ɗakuna masu yawa, amma abin da ya sa wannan makaranta ba ta tare ba har yanzu, akwai cikon kuɗi da za a biya, aƙalla kuɗin nan ya kai naira miliyan 3, wanda da yanzu makaranta ta tare a wannan wajen. Na san kuma duk iri na tsofaffin ɗaliban makarantar nan.
Sannan ya kuma buƙaci iyayen yara da su kasance masu zage dantse wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu don ganin sun samu ilimin addini da ma na zamani don zamtowa jakadu na gari. Su ma wasu daga cikin ɗaliban sun nuna farin cikin su dangane da zuwan wannan rana.
Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To alhamdulillah, babu lokaci da za a gabatar da gaisuwa ga kowa ɗaya ɗaya, gaisuwa ta musamman ga tsohon shugaban makarantar koyon harkokin.
Mutane daban-daban ne suka halarci bikin saukar, ciki har da limamin masallacin Juma'a na unguwar ta Kurna, Malam Isa Ibrahim Ɗanlami Arzai. Ɗalibai mata 53 ne suka samu nasarar saukar Alkur'ani mai girma. Aƙalla mutane 120 ne suke karɓar magani a asibiti sakamakon shaƙar wani sinadari mai ɗauke da guba daga wata ma'aikata a jihar Kano. Lamarin ya faru ne a yammacin jiya Juma'a. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa abin ya faru ne a lokacin da wani mai suna Saifullahi ya fara aikin sarrafa ƙarfe a ma'aikatar. Mai unguwar yankin ya tabbatarwa da manema labarai hakan ne a jiya, ya ce aƙalla mutane 30 suna asibitin Ja'in suna karɓar magani sakamakon shaƙar iska mai ɗauke da guba a unguwar. Daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su, mafi yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Shi ma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya bayyana cewa dukkan mutanen da abin ya shafa an aike da su asibiti mafi kusa. Saminu ya ƙara da cewa mutane 70 an garzaya da su asibitin unguwar Ja'in, mutane 50 kuma a asibitin Murtala aka kai su da ke Kano. Sannan ya ce ba a samu asarar rayuka ba a yayin faruwar lamarin. 'Yan sanda a babban birnin tarayya Abuja sun tarwatsa wasu masu zanga-zanga a birnin tarayya Abuja a jiya Juma'a. Masu gudanar da zanga-zangar sun kasance 'yan uwan fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ne da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. 'Yan uwan fasinjojin suna gudanar da zanga-zangar ne don ganin gwamnatin tarayya ta kuɓutar musu da 'yan uwansu da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Masu zanga-zangar suna ɗauke ne da allunan rubutu inda suke kira da shugaban ƙasa da ya taimaka ya kawo musu ɗauki. Ɗaya daga cikin 'yan uwan fasinjojin mai suna Abdulmumin Muhammad ya bayyana wa manema labarai cewa ba su ji daɗin korar da jami'an tsaron suka yi musu ba. Abdulmumin ya ce har zuwa yanzu ba su gamsu da ƙoƙarin da gwamnatin take yi ba don ganin ta kuɓutar da mutanen, sannan kuma ya yi kira ga gwamnatin da ta gaggauta kuɓutar da 'yan uwansu. Jami'an 'yan sanda sun bayyana cewa dalilan da ya sanya suka fatattaki masu zanga-zangar saboda ba su sanar musu da cewa za su gudanar da zanga-zangar ba. Masu kallon mu, duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na yau Asabar. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai yan abokan aiki Amina Tahir Muhammad, Abba Sa'uda Abdullahi ne, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.